Muna maraba da fitowar Honorable Hamisu Ibrahim Tudun Wada takarar kujerar Majalisar Tarayya ta Mani da Bindawa, in ji shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Mani, Malam Abu Sufyan Isyaku. Ya bayyana haka a ranar 2 ga watan 1 shekara ta 2022, lokacin da ɗan takarar ƙarƙashin jagorancin Nasiru Ibrahim Tudun Wada ya gana da shugabannin jam'iyyar da magoya baya a masaukin baki na Liyafa da ke cikin garin Katsina. Ya ƙara da cewa suna sane da ayyukan alkhairan da Honorable Hamisu Tudun Wada yake gudanarwa a yankin Mani Bindawa, saboda haka suna fatan Allah ya yi mana zaɓi mafi alkhairi.
Tudun Wada, barin gaya muku gaskiyar magana. Ita siyasa, in za ka yi siyasa da ɗan uwanka, ka san yadda za ka yi da ɗan uwanka. In za ka yi siyasa da ɗan siyasa, ka tsaya ka yi siyasa da ɗan siyasa. Ita ba ruwanta da wani ɗan uwa ko abin nan, masoyinka masoyinka ne kawai. Tudun Wada idan zai siyasa nan, na tabbata ma yana yi fiye da kowa wallahi. Ya yi siyasa da 'yan uwanshi daidai ne, ya yi siyasa da abokan shi daidai ne. Mu kuma 'yan siyasa a ƙyale mu yi siyasa.
Ganawar na da nufin bayyana manufa ta Honorable Hamisu Ibrahim Tudun Wada ta tsaya a takarar kujerar Majalisar Tarayya ta Mani Bindawa a kakar zaɓen shekara ta 2023. Wani matashi daga cikin magoya bayan ɗan takarar mai suna Sadam Abba daga ƙaramar hukumar Bindawa ya bayyana halaye na kirki wanda Honorable Hamisu Ibrahim Tudun Wada yake da su.
Honorable Hamisu Ibrahim Tudun Wada Bindawa, ko haka aka tsaya a siyasar Bindawa da Mani, wallahi tallahi ya cancanci yabo, ya cancanci godiya, ya cancanci a riƙe zara'a tai da ahali ne da mutunci, saboda zuwan shi ya girgiza siyasa wannan kujerar da ake ciki. Ya zo da abubuwa da dama waɗanda da ba a san da su ba. Wanda ke a sama wannan kujera, za a nemi taimako, aure, a suna, waye, ka ji an ce ni ba ta su nake yi ba, ni ban taimaka ma wanda zai aure saboda ba ni na jajibo, ba ni na ce yi shi ba. Amma Honorable Hamisu Ibrahim Tudun Wada, duk wata kafa da ka sani wadda ɗan adam ke buƙatar taimako, yana taimaka mashi. Wanda wannan dalilin ya sanya shi kanshi wancan ya aka yi da cewa lalle za a yi mai launi ta wannan ɓangaren, shi ma ya ce bari ya taɓa wurin. To akwai wurare da dama inda Honorable Hamisu Ibrahim Tudun Wada ya tsokano wanda ke saman shi kan shi ga cewa ashe kurakurai yake. So da kun ga kenan ya kamata a ce Honorable Hamisu Ibrahim Tudun Wada mu goya mashi baya.
Tare kuma da yin kira ga shugabannin jam'iyyar da su duba mutumin kirki a lokacin zaɓukan fidda gwani, domin su ne sitiyari na zaɓar ma al'umma shugaba na gari ko akasin haka. Dukan waɗanda suka gabatar da jawabi a wurin taron sun bayyana gamsuwa su ta tafiyar Honorable Hamisu Ibrahim Tudun Wada, inda suka bayyana shi da mutum mai karamci da taimakon rayuwar al'umma. Daga cikin ayyukan alkhairan da suka ambata Hamisu Ibrahim Tudun Wada ya yi aiwatar a mazaɓar Mani Bindawa har da samar ma matasa 70 aiki 'yan asalin Mani da Bindawa, sai gina rijiyoyin burtsatse domin samar da ruwan sha, da gina masallatai da gina islamiyoyi, sai ba da tallafi ga masu ƙananan sana'o'i da ɗaukar nauyin marasa lafiya wanda ba su da galihu. Ire-iren waɗannan ayyukan alkhairi da ya ɗauko tsawon shekaru yana gudanarwa a yankin Mani Bindawa ya sa al'ummar Mani da Bindawa suka nuna ra'ayin da ya fito domin ya wakilce su a shekara ta 2023. Shi dai Honorable Hamisu Ibrahim Tudun Wada, wanda ya fito daga ƙaramar hukumar Binda kuma shahararren ɗan kasuwa ne. Daga ƙarshe wasu malaman Islamiyya daga ƙaramar hukumar ta Bindawa sun kuma karrama Honorable Hamisu Ibrahim Tudun Wada da allon sabka. Abdurrahman Kabirjani, Mobile Media Group.